Assalamu alaikum, muna nan ci gaba da bayanai akan wannan ganye na na'ana'a da irin amfanin shi da kuma irin sirrori na abin mamaki. Ganyen na'ana'a ga masu daƙushewar ƙwaƙwalwa ko rashin fahimta ko kuma waɗanda suka samu gajiya, idan suna sanya shi a cikin shayi, a sa shi a tafasa shi a sha shi. Idan zai yiwu a shayin da za a sa shi, kar a sa shi a cikin Lipton kamar yanda ake amfani da Lipton ko da yaushe, in dai ba ya zama dole ba. Idan ana shan shi domin samun biyan buƙata ta buɗewan ƙwaƙwalwa, kar a sa shi a cikin Lipton, domin shi Lipton yana ɗauke da caffeine, shi kuma caffeine yana rage tasiri da ƙarfin wannan ganye mai albarka. Za a iya sa shi kawai a tafasa shi da citta da kanumfari a sha shi, domin a sa idan maimakon a sa sugar namu, sai dai a sa zuma domin samun buɗewan ƙwaƙwalwa. Sannan kuma ga masu samun stress ko gajiya, shi ma za su sha shi haka ba tare da Lipton ba. Wa'inda in sun gaji wajen aiki suna neman sound sleep, su samu bacci mai nauyi mai daɗi, za su sha shi da citta da kanumfari da shi na'ana'an, a sa shi maishi a tafasa shi da citta da kanumfari, sannan sai a ɗiga mai zuma, ko kuma su za su iya sa shi ma da za su iya sa sugar domin samun ɗanɗano su sha shi domin warwatse gajiya da kuma samun bacci. In ban manta ba, mun ce shi idan an haɗa shi da Lipton yana rage masa ƙarfi, to sai a kiyaye, amma idan ba haka ba kuma mutum yana buƙata, la ba'asa, zai iya amfani da shi. Daga cikin amfanin ganyen na'ana'a shi ne idan har mace tana buƙatan al'adanta ya daidaita ko kuma al'ada jini yana mata rushing, za ta iya samun wannan ganye na na'ana'a, shi ma ta sa shi ya tausa a ruwa, sannan sai ta bari ya ɗan huce, kada ta sha shi da zafi, sai ta bari ya huce. Idan ya huce, ɗan ɗumi kaɗan za ta iya shan shi, to zai iya daidaita al'ada. Idan kuma mata masu shayarwa, domin suna samun matsalan shayarwa, musamman kan nononsu na tsatsagewa, suna samun zafi a lokacin shayarwa, to idan sun gama shayarwan za su samu ganyen na'ana'a a tafasa shi su sha shi, sannan kuma su samu man shi su dinga shafawa a kan mamansu, zai daidaita wannan zafin. Yana ɗaya daga cikin amfanin ganyen na'ana'a, idan mace waɗanda suka haihu ko kuma nononsu nipple ya ƙi fita, ana samun shi na'ana'a ga shi man shi, oil ɗin shi, a shafa shi, zai fito da nipple ɗin kan mamansu. Sannan daga cikin amfanin na'ana'a, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwa masu ba da mamaki, waɗanda suke samun ciwon jiki na ko'ina, to za su iya amfani da na'ana'a, musamman wanda ko da yaushe yana samun ya ji ya tashi kaman an masa duka, to shi kuma zai iya haɗa shi da Lipton, ya sa shi ya yi shayinsa, ya sa wannan na'ana'an, sannan kuma idan ya sa shi a cikin Lipton ya tafasa shi ya sha. Idan kuma mace ce take fama da wannan ciwo ɗin, to ana buƙatan su yi amfani da shi. To a taƙaice za mu dakata.